Sai gashi wato 'yan adawa suna ta ƙoƙarin ɗinkewa wuri ɗaya. Mun ga 'yan Rufa'i ya jawo su Atiku da sauransu, ana ta ƙoƙarin ɗinkewa da su Aminu Tambuwal, ana ta kai kawo cewa za a yi jama'iyya kwakwara domin a yaƙi Tinubu. Wannan ya kawo mu ga zargin da ake yi cewa adawan ma da ake ma gwamnatin Tinubu da korafin ma da ake ma gwamnatin Tinubu, wato 'yan arewa ne kawai, kamar wasu ɓangarori na ƙasa ba su ma ji cewa akwai abin damuwa ga gwamnatin Tinubu ba, amma 'yan arewa sun zaƙe kamar su kaɗai ne 'yan Najeriya. Me ra'ayinki game da wannan magana?
Eh to, magana biyu ka ɗauko. Ka yi maganar a haɗa wannan haɗaka da suke so su yi. Kwanakin baya lokacin da aka yi campaign ɗin nan, na yi magana haɗaka, na yi magana canza sheka, na yi magana cewar mutum fa dan na canza riga, yanzu wannan rigar dan na canza ta na sa wata, bai zama cewa ba Najatun nan bace. Ya kamata mutane su dinga la'akari da wannan. Ni mutum dan ya canza sheka, dan ya yi sun yi wani waye haɗaka, bai zama cewar su ne ummul kaba'ir na halin da muke ciki.
Da matsalolin da Najeriya take ciki.
Exactly.
Waɗanda suka kawo matsalolin su ne ke canza hula da riga, suna suna kama talakawa burin-burin kenan.
To, yau su shiga nan. Yawa, to shi talaka ya kamata ya gane wannan. Kaga wannan kenan. Sannan maganar wannan da ake cewa ai arewa ce kadai su saboda sun rasa mulki kaza kaza. Wani mulkin muka yi? Mulkin Buhari mulkin arewa ne? Ba wanda ya ci cin ganiyar mulkin Buhari kamar Yarabawa. Saboda haka mulkin Buhari mulkin Yarabawa ne. Su suka fi cin ganiya, su aka gyara wa tattalin arziki, su aka gyara wa tituna, su aka yi wa infra, su aka gyara wa railway, su aka yi wa komai, su aka gyara wa airport.
To ai ba laifin su ba ne, su masu mulkin ne suka lalace.
A'a, na A'a, maganar ita ce yanzu da ake cewa 'yan arewa, 'yan arewa su ne suka damu da a cire Tinubu. Shin abin da nake so ni tambayar da nake so ni, 'yan arewan na farko ka duba ka gani su waye. Shin talakan arewa yana jin daɗin mulkin nan? Akwai bambanci tsakanin wahalar da ɗan talakan arewa yake ciki da wanda yake Ogun da wanda yake Enugu? Akwai bambanci? Shin nairan nan da muke kashewa marar amfani, da abin da za ka yi na 10,000 da yanzu sai ka yi shi a 100,000. Shinkafa, abinci, duk abin da zaka ci yanzu ya fi ƙarfin talaka. Shin shi talakan kudu baya cikin wannan wahalar ake so a gaya mu? Shi nairarsa daban aka yi masa, tsaransa daban aka yi masa.
Wato matsalar dai gama gari ce.
So matsalar yanzu duk ƙaryar da ake yi don a farraka kan talakawa shine ake zagin 'yan arewa, ake cewa ai su 'yan arewa su ne ba sa son Tinubu. Ba 'yan arewa ne ba sa son Tinubu, duk Najeriya ba mai son Tinubu in dai ba ɓarawon gwamnati ba ne. Ni na yi wannan magana, su fito su ce ƙarya ne. Duk wanda yake cikin gwamnati yana samu yana ɗiba daga cikin aljihun gwamnati shine kaɗai yake jin daɗin gwamnatin nan.
Amma wannan magana, wannan magana Hajiya, tabbatar da ita dole sai ranar zaɓe ai.
Talaka Ai, idan ka duba, a'a, ai ba zaɓe aka yi ba wancan, kuma wannan karan ma ba zaɓe za a yi ba.
To, Me kike hasashe zai faru 2027?
Ya kamata 'yan Najeriya su gane. Ina harsashen 2027, abin da kaɗai yake bani ni hope, yake bani Eh, nake wanda na dogara da shi shine Rabbul Izzati.
Ƙwarin gwiwa. Allah.
Ba Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, ba zan yanke ƙauna da rahamar Ubangiji ba.
Haka.
To saboda haka wannan shi kaɗai na yarda da shi. Amma a ce maganar zaɓe, sai in ɗauko maka maganar da shehin abin ɗan Tinubu ya ce.
Me ya ce, Hajiya?
Kwanakin baya ya fito ya ce tun da 'yan Najeriya suka yadda ubansa ya karɓi mulki, ko Ubangiji bai isa ya ƙwace mulki daga hannunsa ba.
Subhanallah.
Abin da ya faɗa kenan. To sai muka bar To sai muka bar shi da Ubangijin nan.
Magana ta yi nauyi, Hajiya. Amma tabbas akwai shaida, tabbas ya faɗi wannan ko kuwa 'yan siyasa ne suka yi masa wannan don a
A'a, in public ya faɗa ai. A'a, ya zo daga baya yana nadama, kila ya yi nadama, amma ya faɗa. Ai ita shi abin nan baya ƙarya. Hotuna ba sa ƙarya, bidiyo baya ƙarya.
Amma tunda yana dama sai a ɗauki kamar kuskure ne.
Subhanallah, a'a.
Ko banza ma dai ba shine ke mulkin ba, bai cikin gwamnati.
A'a, shi yake mulki mana, shi yake mulki, kuma su suka fi kowa moriyar mulki. Ai dama na faɗa musu da shi da matar Tinubu da waɗannan 'yan barandar su na cikin
Kuma Hajiya, ai sheyi 'yan arewa suna ganin ya taimaka don an dafo makaroni daga Lagos an zo an raba ma 'yan arewa a Kaduna da Kano da Sokoto.
Eh, an ci mutuncin al'umma. An nuna cewa
Taimako na zama cin mutunci.